Bari mu matsa Kano. Bari mu matsa ina? Kano. Ai kun ga zaman da aka yi ko? Wani abin mamaki, mutanen nan ba su da mutunci, ba su da kunya. Wai dattawa kaga tsoho tsoho amma babu tunani. Ba girmama furfura. Shi bai ma girmama furfuransa ba, bare a girmama masa shi. Allah dai ya sa wannan abin a kyamara aka yi shi. Ba a ɓoye ta ba, media ce. Wanda inda ba dan an ɗauki wannan zaman ba, da ba musamman da ƙarya za a yada ba. To a hakan ma yanzu ka duba farfaganda suke yadawa. A mu yi magana da shi, ka duba fa muna gani fa, amma ka duba abin da suke faɗa daban bayan sun fito a media yanzu. Su wayannan kwamitin shuran kuma dattawa ne, kaf ɗinsu ba wanda bai wuce shekara 60 ba. A abin da fa aka yi daban kuma yanzu wa wai suna cewa a'a wai bai amsa tambayoyin da aka mishi ba. Abin da suke faɗa ke. To tunda yanzu bai amsa, me kuke so a yi? Ai malam wannan dattijin da ke kusa da shi ai ya ga magana, ya ce in muƙabala ne a baku da shi, sai ku zo a yi muƙabalan, tunda yanzu ba ku yarda da wancan tasiyan ba. Shikenan. A'a ba mu yarda ba, ka san me dalili? Wannan magana da suke fito da shi shine ƙoƙarin tsayawa a kanta dan kar a taɓo kes ɗin Alkarmawi. Ita ce dalili. Shine a ci gaba da jan kafa ana ca in ja in ja a kanta ake so a tsaya. Domin ai wani ya musu tambaya ya ce to yanzu tunda an gama da kes ɗin Malam Lawai, to yanzu a matsa nawa? A wai ba a gama ba. To me ya rage? Bai ba da ba dalilin ba? Idan da da gaskiya yayi laifin ba za a hukunta shi ba? To amma da yake masu hankali suna gani komai yanzu ya yaɗa a media, an tambaye shi ya faɗi dalilinsa. Kuma wannan maganar da ya ko ɗaya bai janye bai ce bai janye ba, saboda maganganu ne da yi su akan ilimi. In kuma akwai ilimin da ya rushe magana sai a kawo. Sun kawo ne? Ba wanda ya kawo. To yanzu tunda an gama da wannan, to a matsa wajen wancan mana. A'a ba a gama da wannan ba. To kun san yanzu ma kicin da suka sake dakowa kwanan nan, daga yau zuwa daga jiya zuwa yau sun fara fitar da sanarwa. Ina ji sun fitar da sanarwa za su yi ta ko a nawa ne ga wata, ko a 13 ne ga watan gobe. Wai za a fito a yi muzahara, za a cika titin Kano. Shine yau ranar manzan Allah ce. 20 da nawa? Ka san me manufan wannan abin? Shine wawantar da tunanin mutane da kautar da tunanin mutane akan wa kes din wa Alkarmawi. To kifi na ganin ka bai jar koma. Kun san Allah daga yanzu, tun daga yanzu har a tashi duniya, Allah ba za mu daina magana akan kes ɗin Alkarmawi nan ba. Duk in gaba ya zo sai mun mamaye ta. An bayyanta? Sawa'un a ɗauki mataki ko kar a ɗauka, amma dai ba za mu daina wa magana akan ta ba. Kuma ba za mu daina cewa jinin su ya halatta akai ba. Shi ne magana. Ba za mu daina cewa jinin su ya halatta akai ba, dan duk wanda ya taɓa manzo Allah jinin shi ya halatta. Sawa'un gwamnati ta yi abin da ya dace ko ba ta yi ba. Sannan kuma muna kira zuwa ga gwamnatin Kano, shi ma ɗoriya akan kiran malam wa Balalau, ɗoriya akan wa kiran malam Balalau, cewa gwamnatin Kano tun da yanzu an gama kes ɗin wa malam Triumph, kuma masu hankali sun fahimci saƙon. Akwai mutanen da suka nemi yafiya da yawa cewa wallahi tallahi ba su fahimci abin ba sai da ya zo yana jawabin. Saboda su a lokacin da suka tashi akan fishi akan abin sun yi ɗauka cewa da gaske ne, kishin annabi ya sa su haka. Amma da aka zo aka yi zama aka warware zare da abawa da yawan su, wasu da sun bar tafiyan can sun dawo sunna, wasu kuma sun nemi yafiya dai sun yi tawakkufi. To muna kira zuwa gwamnatin jihar Kano, ba za mu daina kallon ki a matsayin gwamnati mai adalci ba har sai ran da kika ci gaba da yin buruskan wannan mutanen. Wannan Kano kenan ko? Dole ai wa ahlus sunna adalci, in ba haka ba za mu fahimta cewa kuna faɗa da ahlus sunna ne kawai, kuna neman dalili ne akan mu. Amma yadda aka ce wancan ya zo ya kare kansa, shi ma wannan ya zo wa mun yadda idan ya kare kanshi mun yadda an gama, kuma mun yadda za mu mishi wa uzuri. Amma in ya kawo a littafi ko a aya ko a hadisi ko a maganganun mabata cewa in an yi mafarkin raƙumi annabi aka gani, shi muke jira ko? Wannan adalci muna son gwamnatin Kano ta mana shi. Na ma Allah kuma masu hankali sun gani. Ya rage ga wanda liya halika man halaka an bayyanatin wa yahya me man hayyawa an bayyanatin.
Wannan sako ne zuwa ga gwamnatin jihar Kano. Ko ta yi abin da ya dace ko kuma me za ta ga canji daga fuskan mu. Amma mu muna kyautata mata zato, mun san kuma shi wannan Gwamna Abba Gida Gida yana da hankali kuma ya san me yake yi. A matsayin shi na mai hankali da kuma sani ya kamata da kwatanta adalci yasa muke aika ma wannan saƙon. In bai yi kuma abin da ya dace ba, to ko shakka babu lalle Ahlus sunna ba za su daina ganin ka a matsayin mara adalci ba. Wannan na nawa kenan? Na uku ko? To bari mu koma Kaduna. Bari mu koma Kaduna. Shi shehi hankaka a Kaduna yake ai. Shehi mai hankaka ba kes ɗin Kano ba ne. Yanzu kes ɗin ina ne? To ina gwamna mai sunan shi? Uba Sani. Mu ne nan muka zaɓe ka. Kusan a matasa in dai a media ne da wahala ga za mu wanda ya baka gudunmawa in dai a tallata kare a lokacin Muslim Muslim. Kama musamman ma ni. Wannan ba magana ba wai ina magana ne ba alfahari nake ba, ina magana ne saboda a lokacin dan Allah maka yi abin ban buƙaci ko sisi a wajen shi ba. Yawwa, ban buƙaci ko sisi a wajen shi ba, kuma ya gaya min ya ci mulki nawa ya bani, ko sisi bai taɓa bani ba. Amma dai tabbas shi ya sani. Kuma kafin ya ci mulkin ai an gayyace mu Kaduna, ban je ba dai, amma na ce muna goyon bayan sa. A lokacin ai ya nemi ya zama da mu. Ina cikin wanda aka gayyata a zaman, amma na ce ba zan samu zuwa ba. Amma duk gudun wanda yake buƙata za mu bashi. Wanda suka san an yi haka sun san an yi haka. Awa. To wannan a madadin wannan gudunmuwan da muka baka har ka ɗare mulki a jihar Kaduna, to ba mu taɓa min kira akan ka ba irin wannan kiran. So wannan shi ma wanda ya sifanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dawa da hankaka, muna buƙata shi ma a tattaro mana shi a kawo shi gwamnan house a zaunar da shi da malamai, ya nuna inda idan an ga annabi ake cewa hankaka ne. Wannan saƙon zuwa ga waye? Uba Sani, mai girma gwamna Uba Sani. Kai ma idan baka yi haka ba to za mu sa kafan wando dai da kai. Shi ne magana. Kuma da ikon Allah, Allah zai ba mu nasara a kanka. Eh, saboda dan Allah muke kuma annabi muke so muwa. Shi ma a kawo shi ya zo ya kiyaye, ya zo ya faɗi dalili. In ba haka ba akwai matsala. Wannan saƙon wa? Gwamnan wa? Tunda shehi mai hankaka a ina yake? Wallahi malam, irin maganganun da mutanen nan suke kan manzon Allah, na rantsi da Allah wani lokaci takaici yakan sa in ji kaman in ci inda kahon busa kiyama a hannuna yake ko a busa kowa ya mutu ko ya huta. Saboda me? Ina amfanin zama a irin wannan duniyar da kowa ya zama dan iska, kowa ya zama mai san rai. Yanzu ka duba wani fa cikin su, ba dai irin wancan maganar da Malam ya yi laifi ba ce, to wani ya maimaita a cikin su. Ka san me ya ce? Yace mi'iraji da aka yi da manzon Allah, ya ce a wannan lokacin na manzon Allah ne take zama mu'ujiza, amma yanzu ba mu'ujiza bace. Yace saboda kafirai ma Allah yana musu. Wannan bidiyon muna da ita. Ba zo da niyyar danna sauti ba ne, amma da na danna muku kun ji abin da ya faɗa. A Maiduguri yake shi kuma. Yace saboda yanzu akwai private jet, yadda aka ɗauki manzo Allah aka ji da shi Baitul Muqaddas, to shi ma yanzu ana iya ɗaukan shi a je a kai shi da shi. Yace saboda haka ba wata mu'jiza ba ne. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Kaga yanzu wannan aya da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah ya tabbatar da sai da ya ce subhana, tsarki ya tabbata. Ko iya wannan ne ban annabi da Allah ya yi bai zama mu'jiza ba. Iya a ce mala'ika Jibrili ne ya ɗauke shi a Buraq ya kai shi a wannan lokacin ya dawo da shi, iya a ce mala'ika Jibrilu ne ba mu'jiza ba ce? Amma ya ce wannan ba mu'jiza ba ce, don kafirai ma su ma yanzu suna zuwa waje a lokaci guda su dawo a lokaci guda, saboda haka ba mu'jiza ba ce. Kaga ya kwatanta annabi dawa a cikin ka'idar da suka saka ne nake magana ai, ya kwatanta annabi da kafirai kamar yadda suke cewa kaga fa yadda Ubangiji yake hukuncin shi. Amma ka ji ana maganan nan? Allah sarki, Ahlus sunna, Allah ne gatan ku. Allah ne gatan ku. In ku yi magana ce makiya manzo Allah. To zo da haka wannan me wannan magana bai yi laifi ba. Wayannan maganganun da ya cusa wa annabi ya ce ba mu'jiza ba ce. Ka san wannan magana tana iya zama kafirci. In sun magana a ce sun ce ana kafirta su. Ba mu'jiza ba ce ya ce. Ya ce a wancan lokacin take mu'jiza. Dan Allah akwai lokacin da mu'jiza take yin expire?
Akwai? Yanzu Annabi Isa da aka ce wa yubri'ul akmaha wal abrasa me bi iznillah ba, yana warkar da makafai, yana warkar da guragu. Da Allah yanzu ba a samu masu ƙoƙari ta hanyar magani gurgu ya warke, makaho ya dawo daidai? Ana samu ko ba a samu? Wanda ya makance kuma a mai magani yawa ya dawo yana gani. To sai a ce yanzu da a lokacin Annabi Isa mu'ujiza ce, yanzu ba mu'ujiza ba ce. To Annabi Suleiman, Allah ya ce mu'ujizar da muka bashi, sai Allah ya ce mun hore mishi iska tana ɗaukan shi wa guduha shaharun wa rahuwa mai shahar. Sai ka ce to yanzu ba mu'jiza bace, dan yanzu kai ma kana hawa iska ta jirgi, ita ma ba mu'jiza bace. Ka amma mutanen nan tsinannu ne wallahi. Allah tsinannu ne. Ba wanda zai irin wannan abin sai wanda Allah ya tsine mawa. Allah sai mun tashi tsaye akan karatu da karantarwa. Kun ga wannan abin da ake magana yau, ga ranar karatu fa, ana cewa matasa su yi karatu ko kana zaune za ka rabu da imaninka. Irin wayannan mutanen, kalla aqida da suke bayyanawa. Yanzu shi wannan shehin dan gidan Dahiru Bauchi da yake cewa ya haɗa kai da wa su masussuka, yanzu fa shi yake fitowa yake cewa ɗariƙa daban, musulunci daban, Tijjaniya daban. Ya ce in dai ka je ka karantar da littafan musulunci daban, ku daina taɓa musu littafansu, don shi Tijjaniyan nan ɗari wani abu ne wanda yake daban da musulunci. Haka ya faɗa ba. Wannan bidiyon muna da ita, ita ma fa muna da ita, ita ma fa. Yanzu kai kana jira sai an gaya maka ka saki kowa ka kama Allah? Sai an kana jira sai an gaya maka? Aiki fa yana kanmu ba, aiki yana kanmu. Malam Balalo yana ce ma aiki na kanku matasa, ku ne za ku yi tashi ku kara addinin nan. To shi yasa za ga gaba ɗaya satin nan ba wani karatu in ba martani wa mutanen nan ba, tun da muka taso muka yi ta bawan bala'i da su. To saboda haka muna kira ga mutane gaskiya ku ringa roƙon Allah, Allah ya tsare imanin. Allah sai mun dage da roƙon Allah, in ba haka ba to akwai matsala. Eh, akwai matsala. Eh, saboda haka baba na magana ko? Bismillah baba. Eh. Eh. Eh? Eh. Eh. Kwarai. Hmm. Kwarai. Akwai wanda ba su halatta ba. Hmm. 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 Wato ina fahimci maganar ka kamar su waɗanda ba su je ba. Eh, a same su, a kafa kwamiti a same su. Hmm.
Ko kuma dai za a yi shi gwamna ba su
Hmm.
Aka mai shi kawai su ne ba sai da shi gwamna.
Abdulaziz Yari. Eh, eh. Shi ma Kawu Sumaila na ga yana ƙoƙari. Hmm.
Cikin jagoranci shi sauka akwai a ce kar su yi a shekara. A'a, amma idan za su yi abin da su abin da ake so a ɗin kan kowa daga yanci ya tashi.
Ai kusan raka shi daɗe da yake ina ji baka tunda baka wannan taron, akwai shehi shehi. Shehi shehi babban malami ne a jihar Kano cikin malaman Tijjaniya. Da ya tashi jawabin da ya yi cewa ya yi ba sa tare da duk wanda zai raba kan wannan tafiyar da aka ɗauko. Ya ce in akwai wani ma ɗan Tijjaniya da ya fito ya wasu maganganu na rashin ladabi da rashin mutunci na rashin kirki, ya ce ba da yawun Tijjaniya ya ba. Abin da shehi shehi ya faɗa kenan. Amma fa muna dawowa kusan kaf waɗanda suke tare da professor ɗin nan Central Mosque, kaf sai da suka fito suka mana randi. Ƙarara suka fito suka ce mu muna tare da 'yan tatsi ne. Ƙarara wannan suka faɗa. Ƙarara. To shi kanshi yanzu kaga ma Bashir gidan Ɗayar Bauchi, na fahimta ma a gidan Ɗayar Bauchi ma kansa arabe yake. Saboda shi ma Bashir din martanin nan da yayi, na rantsi da Allah ko Malam Kabiru Gombe bai yi shi ba, ko Malam Balalo bai yi ba, dan shi sai da ya ɗauki wajen kaf lokacin da aka bashi minti 20 wala akan wannan jawabin yayi, kuma ya kawo dalilai, ya kawo hadisai, yi martani wa inna yan tatsina. Amma na yi mamaki da na ga Malam Ibrahim Dahiru Bauchi da ya zo yana martani yana cewa wai su, to ban sani ba ko kanin shi yake wa martani, wallahi ban sani ba. Ba sai dai kanin shi ba, to tunda shi ya fito yawan nan maganganun ya tara mutane aka kuma aka ɗauke shi aka kai shi wajen Ɗayar Bauchi, Ɗayar Bauchi suka gaggaisa. Ni Ɗayar Bauchi yanzu ma na sa shi a lissafi dan tunda ya riga ya tso ba lalle ba ne ma ya san me ke faruwa ba ma, tunda ba lafiya gare shi ba. So amma wa'innan gidan dama mun daɗe da jimawa cewa gidan nan fa a tarwatse yake, mun sani, mun sani. Sai lokacin da Malam Ɗayar Bauchi ya mutu za a ga komai ya bayyana. Amma gidan ba kansu ba da yake ba tun daga nan, saboda shi kaga ai shi wance Ibrahim din bai je ba ai. To ko in ma ya je me zai gaya mana? To ko jin kila haushin ba shi aka gayyata ya je ba, shi yasa kila ya nuna cewa baya tare da tafiya, bari ya goyi bayan yan tatsini. Yan tatsina da suka ce kwata-kwata ma su ba su da addini, suka ce ba gwamma ma yan zala da ku ba, ku ina ku ga ma addini, ku da kuke addini da mafarki. Da zo da haka waɗannan maganganun da shi wato shi da dattijan nan namu yayi, kusan gaskiya an yi su a wajen. Akwai waɗanda sun yi kan cewa ya kamata a samu kwamiti a zaunar da, har wani ma yake cewa hatta su ƴan Qur'anin ma akwai wanda ya tashi yawan nan maganar, ya ce hatta su masu da'awan Qur'ani zalla su ƴan tatsi ne, kamata ya a samu wani kwamiti a je a same su one in one, ba sai an ji a media ba ma. Da Allah wannan abin da kake kai mai dalili? Akwai wanda sun ba da wannan shawara a nan gurin. To amma tun da ka san taro ne na farko da aka fara yi a cikin tarihin Najeriya, ita ce taro na farko da aka yi ta gaba ɗaya wadda ta haɗe kan Izala A da B da ɗariƙa Kadiriya da waye da Tijjaniya, dukkan mu muna wajen, mazan mu da matan mu, duk manyan malamai ga suna a wajen su da Tabashir da sauransu. So amma ana tashi to sai wa'annan juma'an nan jiya duk suka hawo mambari suka mana martani. Haka a gaya mana kuma su suna kira wa gwamnan Katsina kar ya dai amshi kiran Malam Balalau kan cewa wai a yi maganin dan Tatsina masu suka. To mu dama mun ce ku zo ne, ko da suka zo suka goyi baya aka yaki Abdul Jabbar, ai sun ce wai sun yi da sun sanin goyon baya. Ha sun faɗa, sun ce da sun yi da sun sanin goya mana baya da aka, wato mu ne kaɗai masu yakan ƙaryar da ke da, wato masu yakan sunna, wanda ba masu yakan sunna manzo Allah, wanda suke yakan sunna manzo Allah, mu kaɗai ne masu yakan su. Da aka har ma goya mana baya da suka yi aka yaƙi Abdul Jabbar, dama ba dan Allah suka yi ba, sun ce sun yi da sun sani. Sun ɗauka wato yanzu idan kana kare sunna annabi izala kake karewa. Ai ko madalla da wannan tafiya ta mu. Allah ya sa mu dace. Eh, amma haɗin kan yana da wahala. Wa alaikum assalam.
Ina ma lokacin a kayan batun wannan su cewa ana kashe
Eh, Kiristoci.
Yawwa. Wanda muka sani idan yaro na kasance a gidansu za ki shi ɓarawo. Amma da tsallaka gidan makwabta ko je kasuwa sata.
Za a ce barawo ne, gaskiya ne maganan ka ne, wannan Hausa ne mai.
Sai ka kashe musulmai a arewa.
Yan uwan musulmai ne. Ko ba ka bane ba? Wanda suke tsallaka su je Benue su yi kashe-kashe, ko su je Plateau su yi kashe-kashe. Musulmai ne yan uwan suke zuwa suke kashe. Kuma kashe-kashen da aka a Benue shi ne jawo wani protest da aka yi a Canada, aka yi a America. Haka in muna buƙatar gaskiya shi ne mu kama hannun wanda suke kashe-kashen nan. Da mu wanda suke kashe mu su yan uwan mu suke kashe musulmai ne.
Masu kashe mu ko masu kashe arnan?
Masu kashe mu din musulmai ne.
A ƙwarai.
Ko ba ka bane ba?
A sosai ma kuwa.
Wanda suke za su kashe arna kuma musulmai da suke za su tsallakawa. Ko ba ga wanda sunan Fulani makiyaya. Ibin dare suke kashe su.
A'a, in a arewa ka ce min masu kashe mutane musulmai ne, wannan gaskiya ne. Amma a kudu masu yin kisa arna ne. Haka ne. Tunda yanzu ga mutanenmu, sai dai kila a wannan arewa ka arewa ne, ina maganan kudu ne. Misali kamar in ka ɗauki yankin Oremi da aka kashe duk wanda za a ga mafi yawancin 'yan Biyafara da kuma 'yan ta'addan wajen har ma da 'yan gari sukan tara musulman musuwa su kashe. Shi kuma kaga abin da ya shafi yankin Taraba, Benue, wannan wani propaganda ne wanda har ma fitar da propaganda a wannan lokacin cewa wanda ma suka yi kisa an ce ba ma 'yan Najeriya ba ne. Ni na ga wannan jawabin. Cewa yaran ma da suka zo suka kashe kafirai a wajen, suka kashe kiristoci, wala an ce yaran ba na Najeriya ba ce. Saboda gaskiya mu a Najeriya duk inda akwai matsalar insecurity, to gaskiya ba bambanci tsakanin Kirista da musulmi, kowa kashewa yake. Amma idan ka ɗauki kadiyar Jos, kadiyya ce wanda yake da kabilanci tsakanin Fulani dawa da mazauna gurin, kaga wannan sanannen abu ne. To shi ma kaga Benue din ma akwai wannan. To kaga yanzu wannan ba za a zo a ce an alakanta shi da cewa wai musulmi ne kewa ke kashe kiristoci ba. Hasali kaga abin da ake mana mu, rayukan da ake kashe a Najeriya, in ka kasa shi kashi 10, kashi 9 musulmai ake kashewa. Duk wanda ya shigo a cikin kashi ɗaya shine zaka samu an dan sirka dawa wanda ba musulmi ba, amma kashi 9 musulmai ne suke mutuwa. Kuma duk inda kaga wasu musulmai suna kai hari, ko dai ga na kabilanci ne tsakanin wani gari da wani gari. Amma in matsala ce ta insecurity gaba ɗaya, to ba wanda ya sha. Da mu da kiristocin, we are victim, gaba ɗaya victim ne a cikin wannan lamarin. To sai sa da shugaban ƙasa ya ga wannan lamari ne da aka kunno ta domin a rusa Najeriya, manufarsu shine Najeriya ta rushe kafin 2027. Shine manufar, shine idan aka tada hankali aka karɓi wannan propaganda, to shine sai a ingiza kiristoci su fara fitowa protest. Ana fitowa protest, to sai a fara yawo da makamai. Kafin ka ce me, yaƙi ya barke a ƙasar. To ba san ranar kuma da Najeriya za ta zauna lafiya ba, ba san ranar ba. To ita ce manufarsu. To shi yasa da kiristocin aka shiga majalisa aka rejectin wannan abu daga Amerika. Kuma manufarsu shine dama jihohin da suke shari'a, suke ƙoƙarin shari'a da musulunci, suke ƙoƙarin ɗabbaka musulunci, irin su Zamfara da kuma irin Gombe da kuma Kano da sauransu. To ita ce target nasu, a rusa su, a rusa, a kama da matsaloli, a rusa kanmu. To dama manufarsu shine Najeriya ta rushe kamar ta zama kamar Sudan, duk mu zama yan gudun hijira. To Allah ya mayar musu da makircinsu. Tabbas duk wanda yake ta'addanci a cikin ba wanda muke goyon baya, tabbas za mu goyon bayan shi, don mu ma mun san wahalar da abin yake ba mu. Mun sani ba wanda zai goyi bayan cewa wani musulmi ya je ya ta'addanci. Domin a yanzu gashi ba arewa yanzu kira muke a ɗauki mataki kan masu kashe mu ba. To wanda mu a yankin ma ban bari ba su ban ma bare ma a ce mun goyi bayan su je su yi a wani yanki. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya amintar da mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.